Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, fatan mun yi lafiya. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Hamza Haladu Dan Juma, wanda aka fi sani da Hamzawi Farin Zaki. Idan Allah ya kai mu an jima da misalin ƙarfe 8, Barcelona za ta buga wasanta na biyu a cikin gasar Champions League. Za ta buga wasan ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A Xavi yanzu haka a shirye yake, ya riga da ya gama kintsa 'yan wasan shi, lokaci kawai yake jira. Akwai tsohon ɗan wasan Tottenham Hotspur, a Rafael van der Vaart, ya bayyana cewa shi a ra'ayinsa ko kuma a ganinsa, iya hasashen da ya, babu ƙungiyar da ta cancanci ta ɗau wannan gasa ta Champions League bana irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Dalilan da ya sa ya bayyana haka kuwa shine babu ƙungiyar da yake ganin ta cancanci ta ɗau gasar ta Champions League irin Barcelona, duba da irin 'yan wasa da suke da shi a ƙungiyar yanzu irin su Robert Lewandowski, Raphinha da Ousmane Dembele. Idan muka duba baya, sun yi gyara a baya, suna da Kounde, suna da Ronald Araujo, sannan kuma akwai irin su a Balde, akwai Marco Alonso, su Bellerin, akwai kuma Christensen da aka ɗauko daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Zai wahala bana Barcelona ba ta ɗau Champions League ba, insha Allahu. Amma a wasan yau, me kake tunanin zai faru? Kana ganin cewa Barcelona za ta iya cin Bayern Munich, za ta iya rama abubuwan da Bayern Munich ta mata a shekarun baya, ko kuma a'a, kana ganin cewa za a ci gaba da ɗorawa ne daga inda aka tsaya? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Xavi ya bayyana cewa Raphinha yana cikin first 11 da za a fitar a fara buga wannan wasa an jima, amma babu Frenkie de Jong a ciki. So ba mu sani ba dai, mai biya iya canza ra'ayi, amma dai abin da ya ce kenan, ba zai fara da Frenkie de Jong ba. Eh, hakan ma ya yi. Shigowar Frenkie de Jong zai ƙara taimakawa tsakiyar, saboda ba koyaushe ɗan wasa yake ƙoƙari a first half ba. Wani zaka ga yana ƙoƙari sosai da sosai, amma in ka sa shi a first half, ba zai bada abin da ya kamata a ce an samu ba daga gare shi. So hakan ma ba laifi ba ne, saboda akwai irin su Franck Kessie, akwai su Pedri, akwai su Gavi. Duk da dai Frenkie de Jong amfaninsa daban ne da irin waɗannan 'yan wasan. So muna ma ƙungiyar ta Barcelona fatan alkhairi da fatan nasara. Ni a nawa tunanin ina ganin Barcelona za ta ci 4 wannan hudun.